Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabina Muhammadin sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa ba'du. Yan uwa masu girma wadda suke kallon mu da wadda suke tare da mu a wannan lokaci, muna yin addu'a da kuma yi mana sallama na addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Muna yin addu'a Allah ta'ala ya samu cika da kyau da imani. Wayanda suka riga mu kuma Allah tabaraka wa ta'ala ya kai haske kabarin su, ya yafe musu. To yau ma kamar yadda muka saba za mu tashi nan kwana a wancan mako, har yanzu muna cikin suratul Baqara. Za mu tashi akan aya ta 29. Wallazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'a.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. هو الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا ثم استوى إلى السماء فسواهن سبع سماوات وهو بكل شيء عليم.
To Allah tabaraka wa ta'ala a wannan aya, kuma gabanin wannan aya, aya ta 28, Allah ta'ala ce ta yaya kaifa takfuruna billah, ya za ku kafirce mu Allah, wa kuntum amwata, da kuna matattu, fa ahyakum, sa'annan Allah ya rayar da ku, summa yumitukum, sa'annan Allah ta'ala zai kashe ku, summa yuhyikum, sa'annan Allah ta'ala zai tada ku, summa ilayhi turja'un, sa'annan dukkaninmu gabanin Allah, gabakin Allah, wajen Allah za mu tattaru. Ba mai tsallakewa, kowa sai an tattaro shi an kawo shi gaban Allah tabaraka wa ta'ala ranar alkiyama. To wanda yake da wannan ikon, da ba mu sai ga mu, nan gaba kuma za a samu ba mu, sannan a tada mu. Yaushe ba za ka bauta ma shi wanda ya wannan ikon ba? Waye kuma kamar shi? Waye ke rayarwa? Waye ke kashewa? Wa zai tattara mu? Shi shi kadai. To sai wannan ayan take cewa Ubangiji tabaraka wa ta'ala wanda aka ce a bautawa, huwa allazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'a, shine wanda ya halitta maku abin da ke cikin ƙasa gabaki ɗaya kaf, shi yayi wannan halitta. Kaga da ai an gaya wa ɗan adam cewa shi ba shi, kuma gaskiya ne, kuma gashi yau yana nan kamar muke da muke raye, kuma gaskiya ne, sa'annan za mu mutu, kuma gaskiya ne, duk ba mai kokonta wannan. Sa'annan Allah zai tada mu gabaki ɗaya. To wannan ga ɗan adam kenan. To sauran abubuwan da kuma ɗan adam yake rayuwa da shi, sai Allah ya sake ambaton wayannan abubuwan. Shi yasa Allah ta'ala ce huwa allazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'a. Shi Allah shi ya halitta ma ɗan adam ɗin nan da muka ambata cewa da ba shi, gashi yanzu kuma zai koma za ta taro shi. To shi ya mai halittun abubuwan da yake mora. Dan da Allah ya yi mu kawai haka, bai kuma halicci abin da za mu ci ba da abin da za mu sha ba, to da ba za mu rayu ba. Sai Allah ya sake ambato wata ni'ima mai girma da yawa ɗan adam bayan halittar ɗan adam. Wallazi khalaqa lakum, shine ubangiji wanda ya halitta maku ku ɗan adam da ma dukan halittu, ma fil ardi, abin da ke ban ƙasa, jami'an duka nashi, da ruwa da ƙasa da tsirrai da ya duk abin da ke fitowa, duk abin da muke ci, shi Allah ta ya halicce shi jami'an, ba abin da aka bari. Kaga wannan ma ƙari ne na bautawa Allah. Dan da yayi wa mu babu abin da za mu ci, to da duk mutu ai. Da yayi wa mu da babu abin da za mu shaƙa, ba abin da za mu sha na ruwa, ba inda za mu zauna, to da ba mu rayu ba. To ga wata ni'ima babu da Allah ta'ala ya mana jami'an, dukkan duk abin da gani Allah ta'ala shi halicce shi. Kuma da wannan ayan malamai suke cewa duk abin da Allah ta'ala ya halitta ma ɗan adam a ban ƙasa ya halatta mashi, sai fa abin da aka mene aka haramta. Wannan ayar, wannan gaban kuma ɓangaren ɗaya daga cikin ɓangarorin ayar.
Huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi jami'a. Shi ya halitta muku abin da ke ban kasa gabaki ɗaya naku, da kifi da rago da waye, komai ka ci, komai ka saka, sai abin da Allah ta'ala kuma ya hana. Shi yasa shi a mu'amala idan mutum ya sa rigarsa ba za ka ce kawo dalilin sa babban riga ba, kai za ka kawo dalilin haramta, domin Allah ya halatta duka. Shi kuma ibada ba za ka yi ibada ba sai an sa ka. Amma a mu'amala ka sa riganka, ka ci abinci, ka ci kifi, ka ci kwaɗo. Allah ya kyauta. Ina ga wajen yankan kwaɗon ba za a sha wahala. To duk abin da kake so duka ka ci, sai abin da Allah ta'ala ya haramta maka. Duk abin da za ka saka ka saka, sai abin da aka haramta maka. Da wannan ayan, wallazi khalaqa lakum, gare ku an baku, ma fil ardi jami'a. To sai Allah ta'ala ya zo ya haramta waɗansu abubuwa, ko a Qur'ani ko a nassi na hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hurimat alaikum wal maitatu wad damu wa lamul khinziri wa ma uhilla bihi li ghairillah. An haramta muku al khinzir, an haramta muku kaza, an haramta muku kaza, mataccen abu duk an haramta. To wayannan abu da aka haramta su ne kadai aka fitar. Amma ba haka ba, duk abin da ba a ambata ba to kai mu'amala da shi. Haka nan a shiga, kai shigan da gada ma ka sa babban rigarka da zanna, da hula ka kafa, duk da yadda ka gada ma shari'a ba ta hana ba, illa kar ka saka ya ja ƙasa, wannan haramun ne. Amma duk irin shigan da kai na Indiya ne, na Najeriya ne, na waye, duk Allah ya yarda, ba matsala. Kuma a namiji kar ka sa ka jazur, ba a yadda ba, sai dai mata. Duk abin da aka hana shi ne kawai, amma abin da ba hana ba duka za ka yi. Kar ka ci abinci da akwashin gwal, shi ma an hana. Amma mata an yadda su yi kwalliya da shi, su sa a hanci, su sa a kunne, su sa a baki, su sa a ko'ina da an yadda. Amma namiji an haramta mishi. To duk wayannan abubuwan da Allah ta'ala ya bari a mu'amalance kai komai ba sai abin da aka hana ka. Amma ibada, wannan sallar da muka yi, to kar ka yi sai wanda aka ce ka yi. Shi yasa ba za ka kirkiro kawai ibada kawai ka kwashi girki ka koshi kawai sai ka kirkiro wata ibada ba, a ba yadda ba, sai wanda aka ce ka yi. Dan wanda aka ce kan ya ishe ka, ba za ka ma iya karewa. To me na karo wani sabo? Ba za ka iya ba. Da za ka yi ibadan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da ta ishe ka, ba za ka ma iya ba. Wato ka gwada mana yau kai sallan da kafa ka tukumbura, in ba irin su ladan ba. Wani ya zuba baccin sa sai asuba, asuban ma ya iyali ta tara shi, wani wani tashi an kira sallah, sai ce kiran farko ko na biyu? In ta ce na farko sai ya ce mata banni tuku. Ita kuma tana ta fama da ibada, shi yana nan yana ta bacci. Sai an kira na biyu an sake tada shi, wani tashi tashi. Na biyun ne aka kira sai ta ce eh, sa'an nan ya tashi. To ibada da Annabi sun yi da yawa wadda baka isa ka kare su ba har ka ce kana neman wasu ka rikito maka kanka, ba sa ka ba. Wanda yi kawai ka yi, wanda yi din ka kasa yi ka bari in ba na dole ba ne. Amma mu'amala mutane a basu abin da suke so, haka Allah ya so. Khalaqa lakum ma fil ardi jami'a. Sai Allah ta'ala ce summa stawa ila sama, sa'annan Allah ta'ala ya ce sa'annan ya daidaita zuwa sama. To wannan akwai bayanai na malamai da yawa akai. Zaka ji wannan ya ce a ba a yadda ba, zaka ji wannan ya ce kaza, abubuwa masu sauƙi. Amma wani lokaci sai ka samu saboda rashin aiki sai ga mutum abin da ya kamata ya yaƙi, abin da ba sa shi ba sai zo ta jidali a kai. Saboda za a samu irin fahimta daban-daban akan wannan. Malamai suka ce duk lokacin da ka ji an ce istiwa, daidaita a larabci, to yana ɗaukan ma'anoni. Daga ciki idan ya zo la ta'adda bi harfi, bai haɗu da wani harafi ba, ya tsaya kawai ba harafi a tare da shi, to yana ma'anarsa alkamalu wal tamam, wato cika ne, cikan abun ne. Kamar yadda Allah ta'ala ke cewa walamma balaga ashuddahu wastawa Lokacin da ya kai ƙarfinsa ya daidaita. Kaga anan babu wata harafi. Harafi su ne kamar su ila, su ala, wayannan harufan suna da ma'ana don suna jan magana. Amma idan ya zo a gayansa, to ma'anarsa cika da bunƙasa da ƙarfi da cika, kamar yadda aka faɗa wannan aya. Amma idan ya zo da wato ainihin ala, kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya kawo, to in ka ji an ce ala, to akwai ma'ana wadda ta canza, shine sun mastawa alal arshi, sannan ya daidaita akan al'arshinsa. Ba ka dai da zaka canza, haka Laraba suka gada. To amma idan abun ya zo akan siffan Allah, sai ka ji mutane suna ce, to ya za a ce Allah ya daidaita? To shi ya faɗa, tunda shi ya faɗa sai ka tsaya a nan, ya daidaita akan al'arshinsa ala. To yaya? Sai ka ce abu ka sani, abinda baka san yadda yake ba, ya za ka yi bayanin ya daidaita? Ai yanzu idan kana bayani, in ka san ladan, idan ka ganin suna kama, sai ka ji kai, wannan kuwa ya kama da ladan. Dan me? Dan ka san ladan mutum ne baya da kauri, daman bai ci da yawa ba. Ka gani? To da ka gan shi, ka kanin sa, za ka gane din Allah ta'ala yana yin bayin sa zanto sun yi kama, wani kaman har murya, har tafiya, har komai. Amma yanzu wanda bai san ladan ba, dan ya ga kanin ladan, to in an ce kama ma, ai kaga shi bata dame shi ba, dan bai san menene ba balle a ce kama. Haka shi Allah ta'ala babu wanda ya san hakikanin yanda yake, bare ka ce yayi kama, babu wannan ko ɗaya. Kuma bayani ne wato wanda zaka gane da sauri. Laysa kamithlihi shay wa huwa as-sami'ul basir. Babu abin da ke kama da shi. Ko shedan ya hararo maka, ce ƙarya ne shedan, ban san yadda yake ba. Sun haka dan an ce ya daidaita, daidaitan sa ba baka san da yake ba. Ai dan sai ka san shi ne yadda yake zaka ce to ga yadda yake kaza, yadda yake baka sani ba. Abin da ake so ka miƙa wuya, ya daidaita, shikenan magana ta ƙare. Amma yanzu sai ka samu za a yi ta jidali, a yi ta jayayya, a yi ta faɗa, a yi ta abubuwa wanda duk bai ta wanda duk bata taso ba ga mai imani, ga mai neman gaskiya, kawai ya ji ya kuma kama kuma ya so gaskiya. Allah ta'ala ya samu cika da imani. Kuma yana iya zuwa shi istiwa da ila, kamar yadda muka ji a wannan ayan, sun mastawa ila sama'i fasawwahunna sab'a samawati. Duk malamai suka ce in ya zo da wannan ma'ana ana nufin nufi, qasd. Duk malaman tafsiri, malam Gumi ya ce nufi. In ka dubi na Hausa zaka ji ya ce nufi, in ka dubi na Larabcin zaka ji sai qasd, qafun da sadin da dadun, nufi. To me na jayayya? Sa'annan yayi nufin halittan sammai, kuma ya halicce su, ga sunan sab'a samawat, sammai bakwai. Kaga mu yanzu ai muna ganin saman mu, to akwai sama, akwai sama, akwai sama guda bakwai Allah Tabaraka wa ta'ala yayi, kamar yadda ya ga mana a wannan aya da kuma ayoyi da yawa. Sun mastawa ila sama'i, anan ba a faɗi a yawa, fasawwahunna sab'a samawatin. Sa'annan ya daidaita su, ya halicce su, ya ƙarfafe su, ya inganta su, sammai ɗaya bayan ɗaya guda bakwai. Waye wannan? Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa huwa bi kulli shay'in alim. Sa'annan shi Allah mu sani yana da ilimin komai, komai da ka sani Allah yana sani shi. Kaga abin da ake so a nan na darasin tarbiyya shine mutum ya san Allah ta'ala ya yi mana mu 'yan adam, ya mana wato ainihin abubba na jin daɗi da yawa. Bayan ya halicce mu bai bar mu a banza ba. Da ya ga dama sai halicce mu ya bar mu ba abinci, sai mana abin da za mu ci, abin da za mu sha, duka ya ce namu ne, mu je mu yi ta cin komai. Shi yasa za ka ga abin da ake ci a India ya manta abin da ake ci a Najeriya na abinci lokaci. A bugur suna cin bera ba, bera suna gudu ana kakkamo su, beran ma ga su ba ma'anansu, su kuma nasu dabdalan kenan. Allah ta'ala ya dan adam a ban kasa ya mai abubuwa da dama wanda zai rayu. Wasu ma ɗanye suke cin wasu naman su, haka Allah ya yi su. So abin da kake takama da shi wani baya takama da shi, amma sai Allah ya mana su gaba ɗaya, kowa ya ci abin da ya ga dama.
Haka nan tufafin sakawa, za ga wasu ƙasashen abin da suke sakawa daban, mu namu daban, nau'i na daban, duk Allah ya yarda. Hatta masu ɗaura wuya da kunkumi haka duk an yarda. Matukar baka wuce ka'idan da aka saka maka ba, duk an yarda. Allah shi mu daban-daban, ya mana duk abin da muke so, ya ba mu duk gaba ɗaya, kowa ya zaɓi nashi. Sa'an nan ya halitta mana sammai ɗin nan, su ma suna da fa'idodinsu masu yawa. Yanzu a kimiyya an kaji irin bayanai da ake akan fa'idodi na duniyoyi da Allah ta'ala ya yi mana. Mu namu duniyan ya sanya ta daidai iya irin yadda za mu zauna mu rayu, ba kai mu can kusa da rana ba, daidai rayu, daidai da ruwanmu da abincinmu da komai ya yi daidai da rayuwar ɗan adam. Wasu duniyoyin da Allah ya yi ba dama abu mai rai ya rayu saboda sanyin wannan duniyan ko kuma saboda zafinta. Allah ya ma ɗan adam baiwa da yawa. Allah yana sanar da komai. Wannan yana sanar da komai ɗin yana ƙara mutum tarbiyyan cewa tunda yana sane, to kar kai abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ba shi. Allah ya sani. Yanzu idan wajen ma'aikata ne, idan ka san na gaba da kai ya san ka yi laifi ko kuma ka san zai gane ka yi laifi, sai ka yi saboda kare kama ka. To ina ga Allah wanda za a zo a sa ka a turbaya daga kai sai halinka. Ana binne mutum, babu abin da zai so sai ayyukanka. Babu ko tambayin da za a ma Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa waye wannan mutumin da ya zo, ba za ka ansa ba sai ka yi koyi da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Da ka yi koyi da sai ka ce a shine annabin Allah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai kawai kaga an murmusa maka, kaga wani murmushi, kamar manta da subsidy da wahalar duniya da Najeriya duka, kana cin kabari, mala'ika ya girmama ka, sai a buɗe mutum gidansa na wuta, sai a nuna mashi, sai ya firgita, sai a ce a kwantar da hankali, ai da baka ansa ba to daga gidan nan, amma tun da ka ansa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shi sa dole baka da zabi, shi zaka bi. Sai a nuna ma gidan kana aljanna, sai ganin da nan mutum ya canza a cikin nan kabarin. Take za a buɗe gidan kawai, a buɗe ma gida, mutane ne kawai suke ganin ka a kabari, kai baka cin kabari, kana cikin nema. To wannan gidan ne fa, gidan nan da aka nuna maka, sai a ɗan ɓulo ɗan wani waje, iskan wajen kawai yana shigowa. Wallahi malam ka zama sarki, ka so masarauta a wajen. Iskan kawai da yake busuwa na gidanka da wani ƙanshi. To ana cikin wannan yanayin kuma sai wani yanzu ɗan gayan gaske, tsaf tsaf, halitta mai kyau, sai ka duba kuma ka ce kai kuma waye? Ya ce ai ni ne ayyukan kai a duniya, kana ta sallah, kana ta azumi, kana ta karatun alqur'ani, kana ta sahun gaba, kana kullum, ai ni ne ai. Sai ya ce marhaban marhaban, eh wala sai jin daɗi. A wanda bai fa mummuna zai bayyana gare shi, munin kaɗai ta isa azaba. Kai ne wa? Sai ce ai ɗabi'unka da kai za mu zauna. Kuma ga ɗan ƙofa an bincino wa mutum na wutan jahannama, wai ya billahi. Wannan ramin da muke gani ƙarami ne, sai an sake matsin shi, haƙarƙarin shi sai ya kan ɗaya haƙarƙarin saboda matsayin kabari. To me ka ji daɗi a duniya da zai kai ka irin wannan bala'i? Me aka baka a duniya? Ko duk duniya aka baka za ka da wannan bala'i? Domin ta riga ta ƙare a yi ma baka ita bare ma. Kisa duk wanda baya aikin ƙwarai yana cutan kansa ne, kuma shi Allah yana gani, Allah baya mantuwa. Kisa wayannan ayoyi da Allah ta'ala ke tuna mana fa yana sane fa, to yana sane dan mutum ya sani ya gyara. Dan ka san yana da sani ya sani, to baka gyara ba, ina amfanin sani? Bai amfani ba. Allah ya sa mu cika da imani. Wa iz qala rabbuka lil mala'ikati.
وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة. قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك. قال إني أعلم ما لا تعلمون.
Wannan sabon darasi ne da Allah Tabaraka wa ta'ala yake tuna mana wato halittar mu yan adam tun da kan kakanmu Annabi Adam alayhi salam. Shi yasa tarihin Qur'ani shine tarihi mafi inganci. Wani tarihi za a baka, idan ya ci karo na Qur'ani to ka jefar da shi. Sai dai na jarabawa ne, to ka dan boko dan ka ci jarabawa yawa, kuma ka yi istighfari. In ka ce dan adam daga biri yake, to ka yi istighfari, ƙarya ne. Allah ta'ala ce wa iz qala rabbuka lil mala'ikati, ka tuna yayin da Ubangijinka ya gaya wa mala'iku, inni ja'ilun fil ardi khalifa, ni mai sanyawa ne a ban ƙasa, wato khalifa. Wannan magana ne wanda Allah ta'ala yi wa mala'iku, kuma wannan shi ke nuna cewa mala'iku sun girmi 'yan adam, domin a lokacin da Allah ta'ala ke magana da su babu ɗan adam. Allah ta'ala ce yana gaya musu ne zai sanya khalifansa a ban ƙasa. To mala'iku da suka ji wannan maganan, su kuma daman su mala'iku ba sa saba ma Allah, su ba maza ba ne, su ba mata ba ne, ba sa ci, ba sa sha, ba sa bacci, ba sa sabon Allah tabaraka. Haka suke tun fil azal, kuma ba gwaninta suke ba, haka Allah ya yi su. Yawa, mu kuma da mu ji labari yadda Allah ya yi mu a Najeriya ka ai mun gani yadda muke, sai dai kawai Allah ya yafe mana, amma sabo kan kala kala haka Allah ya yi mu, sai sanya mana tuba. In ka tuba sai Allah ya yi, amma mala'ika bai isa ma ya sabon balle tuba. To su da aka gaya musu za a halicci ɗan adam a ban ƙasa, ƙalu sai suka ce a taj'alu fiha, wato za ka sanya a cikinta a ban ƙasa, man yufsidu, wanda zai barna, fiha a ban ƙasa, a cikin ƙasa, wa yafsiku dima, sa'an nan ya zubda jina ne, dima ba jini ɗaya ba, kamar yadda ake zubda jini yanzu a Palestine. Ai ɗan adam ke wannan aiki, Isra'ila. Kamar yadda mu nan ma sai ga mutum ya kama ɗan uwansa musulmi ne, ya kama musulmi, a kawo kuɗi, ba kawo kuɗi ba sai ya kashe shi. Wani lokacin ba an kawo kuɗin ba sai ya kashe shi. Zubar da jini, mala'iku sun faɗi wannan. Zai yi ɓarna a ban ƙasa, zai sha giya, zai yi zina, zai kuma zub da jini. Jina ne. Yafsiku dima, kaga an faɗi manya-manyan kaba'irai, barna a ban ƙasa da zub da jina ne. Sai mala'iku suka ce ma Allah, wa nahanu, amma mu, wato mala'iku kenan, nusabbihu, muna tsarkake ka, bihamdika, da godiya zuwa gare ka, wa nuqaddisu laka, muna girmama ka, muna ɗauka ka ya Allah tabaraka laka, duka a gare ka da girmamawa da ɗaukakawa da tasbihi da tamidi da godiya, duk muna maka. Ba ma kuma barna, ba ma kuma zubar da jini, duk da bai zo ba, ma'ana kenan. Shi wancan shi kuma zai zub da jini, zai barna. Sai Allah ta'ala ya ce da su, qala inni a'lamu ma la ta'lamu. Allah ta'ala ce ai ni na halice ku, na san abin da ku ba ku sani. Saboda Allah ya san komai tun abin bai faru ba, da zai faru, da lokacin da zai faru. Yanzu tun ba a yi duniya ba Allah ya san za a yi duniya, za ta yi shekaru, za ta yi lokaci kaza, za a zo a naɗe ta, duk Allah ya sani. Allah ya sa mu cika da imani. Wanda ya cika da imani ya more, wanda duk ya cika ba imani ya shiga uku. Allah ya san komai, kowa Allah ya san shi. Shi yasa abin da mutum zai ma Allah ya sani, duk an rubuta. Allah ya sa mu cika da imani. To wannan shine wato ainihin wato magana da Allah ta'ala ya wa mala'iku, da irin abin da mala'iku suka faɗi, da irin raddin da Allah ta'ala ya wa mala'iku. Wa allama Adam.
وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين.
To shikenan, tunda su mala'iku sun ce dan adam zai barna kuma zai wato ainihin zub da jini, kuma su suna tsarkake Allah tabaraka wa ta'ala.
Allah ta'ala ce da su shi ya san abin da ba su sani ba. To sai Allah ta'ala ya ce a wannan aya, wa allama Adam al-asma'a kullaha. Bayan Allah ya halicci Annabi Adam, sai ya sanar da shi sunayen abubuwa daban-daban. Wasu malamai tafsiri suka ce Allah ya sanar da shi sunayen duwatsu, sunayen itatuwa, sunayen abubuwa daban-daban daban na halittun da Allah ta'ala yi wanda su mala'iku ba sani. Ka ganin falalan ilimi ke shi sa kar mutum ya zamanto jahili. Shi ilimi ba sai mutum ya haddace Alkur'ani kaɗai ba ne za a ce alim. A ilimi mafi girma a kanka ka san me Allah ya halatta, me Allah ya haramta. Kuma ka san wannan ilimin ba dan kwalliya ba, a dan abin da Allah ya halatta to ka mora, abin da ya haramta ka nisanta. Yin wannan, aikata wannan ilimin shine ilimi, ba tara buwan ilimi ba da larabci da balaga da waye kai ta buga jayayya, ai ta birgima da kai. A wannan abin haramun ne to kar kai, wannan abin halal ne sai kai. Allah ya ce kai wannan ibadan to kai, Allah ya hana kaza. Wannan shine tsantsan ilimi. Shi yasa sahabbai suka mori kowa. Su abin da suke so, me Allah ya ce ai, me ya ce kar ai, kawai an gama. Mu kuma sai mutum ya sani a lokacin ma zai taka sani. Har ma kaji ana cewa wai abin nan kai, abin nan kar kai abin da na yi, ka dai ɗauki abin da na gaya ma. Ka ji malanta an kai nan, wai ba abin da malam ya zaka ba, a'a, abin da dai kawai ya hana din kawai, saboda shi malamin shi karan kansa ya kwana. To kar kai kwana, ka bi abin da ya faɗa ba abin da ya. Amma shi ilimi na asali shine shi malamin karan kansa abin da yake gaya maka yana yi, abin da yake hana ka yana hannuwa. To shine ilimi. Amma ilimin kwalliya na gaye shine kawai ka tara shi buhu buhu, wajen jayayya sai ka kura mutum 1000, amma in aka dubi aikinka babu, wannan ba ilimi ne. To mala'iku sun tsaya a nan, sai Allah ya sanar da Annabi Adam sunaye duka. To bayan ya sanar da Annabi Adam sunaye abubuwa duka, sun ma'aradahum alal mala'ikati, sai Allah ta'ala ya bujirar da wayannan abubuwan ga mala'iku, kamar su wayannan ganyayen, su wayannan duwatsun, su wayannan abubuwan abinci kala-kala, aka bujirar aka gabatar wa mala'iku. An shiga jarabawa. To mala'iku, menene sunayen wayannan abubuwan? Faɗa mu ji. Arar shine kamar ka baje kolin abu. To me sunan wannan, me sunan wannan, me sunan wannan? Alal mala'ikati. Fa qala anbi'uni, sai Allah ta'ala ce ku ba labari bi asma'i haula'i, wa'annan sunayen wa'annan abu ku ban labarin su, ku gaya min sunayen su, in kuntum sadiqina, idan kuna da gaskiya, in kuna da sani, ina so in ga sanin ku. Kaga jarabawa kenan. Kenan akwai jarabawa, an yadda awa mutum jarabawa. Idan ana ganin ka sani ko baka sani ba, ce to shiga aji, ɗauki bairo da takarda kai rubutu. Jarabawa an yadda da shi, Qur'ani ya tabbatar da shi. Zaka in aka ce ai jarabawa, kar mutum ya ce a ai mu kaza kaza, yana nan an yadda dan a gano. A to gashi mala'iku an ce a gano, ba an gano ba. Zaka kar gwani ya ce wai jarabawa ya rayu ne, a duk makaranti ana jarabawa, an yi shar'a ta yadda a iya gane wanda ya sani da wanda bai sani. Kuma ba shine alama na imani ba dan kana da sani, a'a, amma wanda bai sani ba ai bai sani. Na'am, aya ta ƙarshe dan suna da alaƙa ko ladan. Qalu subhanaka.
قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم.
To kuma shi sa a nan kar mutum ya yi ƙarya, idan baka da ilimi abu ka ce baka sani ba, kawai shikenan huta. Mala'iku ce suka bai sani ba, to balle kai da ba mala'ika ba kace baka sani. Qalu, da Allah ta'ala ce ku gaya min sunayen, suka ce subhanaka, tsarki ya tabbata gare ka, tsarki ya tabbata gare ka ya Allah. La ilma lana, ba mu da ilimin wannan abu, ba mu sani ba. Sunayen nan da kace mu sani, ba mu rubuta ba, ba mu san sunayen ba. Annabi Adam kuma ya sani, an riga an gaya mishi. Suka ce ba sani ba. La ilma lana illa ma allamtana, sai abin da ka sanar da mu.
Kenan abinda suka faɗa ɗin ma ɗazu na cewa annabi a ƴaƴan Annabi Adam za su barna, Allah ne sanar da su. Domin suka ce ba mu sani ba sai abin da ka sanar da mu. To wannan bai sanar da su ba, wancan ɗin an sanar da su, shi yasa suka faɗi. Abin da ba sani ba ba za su faɗi ba. Shi yasa kai ma a matsayinka na musulmin ƙwarai, abin da ka sani ka faɗa, abin da baka sani ba ka ce baka sani ba, da za a yi da kai. Ko a jarabawan duniya, ko a jarabawan lahira, ko a menene, in ka ce baka sani ba da za a yi da kai. Kama ce baka sani ba ya fi ka ƙirƙiro kawai kai ta kame ka. Ka ce mu ba mu sani ba. Sai suka ce kuma innaka antal alimul Hakim, ai kai ne masani na koli, kai ne mai hikima, kai ka san komai. Mu da mu san komai ba sai abin da ka sani. To shi yasa ba wani ba kaskanci ba ne a tambaye ka baka ce kai baka sani. Kar ma ka ɗora wa kanka. Aka ce to ya kai ne babban liman ko kai ne babban ladan ko kai ne kaza baka sani ba, ka ce ban sani ba mana. Kai me yasa baka sani ba? A ba fara ba ne. Ya ba ka yi mata mutane. Kar ka yadda a ɗora ka a baro ka, ka ce kai ka to kai in ka sani ya ka tambaye ni. Amma mutum sai ɗebo rigima kansa ya ci kame kame. Sai kawai baka sani. Wani ya bugo min waya, gata malam, gata malam, ana ta neman ka ba same ka ba. Wallahi wata tambaya ne ta rikita da mu. Wallahi aka ce a same ka. Na ce menene faɗa? Ya ce mutum ne ya auri matarsa suna tare suka yi 'ya'ya biyar. To yanzu ya mutu mutumin. Matan kuma ta san 'ya'yan ba 'ya'yansa ba ne. Ka ji wata magana. Auren yana nan suna tare amma wani waje take zagawa aka samu wayannan 'ya'yan bayansa. Yaya zai gado? Na ce ban sani ba. Ai an ce mu neme ka, na ce ka nemi wani wannan dole ne. Ya tsaya zai yi bambami, na ce bambami za ka, to kai ka sani ne? Ya ce bai sani ba. Ya ce to kai. Wannan shekarar jiya aka wannan rigimar. Yau shi za ka nemi wani ce ba zan nemo, kai ma ka je ka nema. Ah, to ni na auren ne, ni ina ruwana. Wanda ta ita za ta na ruwana. To irin wannan rigimar sai ka kwaso kanka ka ta ƙwaƙwalwa. Ban taɓa tunanin haka ya faru ba. To ya za a yi gado ne? Na ce a ina ruwana, ni ka yi ka tambayi wanda ya sani. To kaga irin wannan rigimar kar ka shige ta. In ka karanta ka sani, in baka sani baka ce kawai baka sani. To menene? Ah, to dole ne? Allah ya samu dace. To rabbana atina fid dunya hasana fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Subhanaka allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin.